Good morning, class. My name is Mohammed Sani. I'm teaching mathematics subject. If you watch my video yesterday, I discussed about addition of whole numbers. So today I'm going to discuss about subtraction of whole. I'm going to discuss about subtraction of whole numbers. Subtraction of whole numbers. Subtraction of whole numbers. When you say subtraction, for example, well, let's here is 421 subtract by 218.
Ba kai fassara ba.
Subtract by 218. Darasinmu na yau shine lissafi. Ranar date ɗinmu shine 10 ga watan 5 2022. Then our topic is what? Subtraction. Topic, abinda za a yi magana a kai shine ake ce ma topic. Za mu yi magana a kan ɗebewa ne. In an ce ɗebewa, a nan an ba mu 421. A Turanci ana cewa 421. A nan an ba mu 218. A Turanci ana ce mashi 218. 218. So ana son a cire a cikin 429 a cire 218. A nan abin da za ka fara yi, a 1 minus 8. A Turanci wannan 1 minus 8. Ɗaya a cire takwas. Kaga ba zai yiwu a cire a cikin ɗaya a cire takwas ba. Amma za a iya a cikin biyu a cire guda ɗaya. Za kuma a iya a cikin huɗu a cire guda biyu. So abin da za ka yi a nan, za ka ari guda ɗaya daga nan, daga wannan number na farko ka sa shi a nan. Nan ya zama 12 kenan. Wannan za ka sa ta ƙarama a sama. Za ka ƙara aron ɗaya daga 12n nan. Tunda ka ari ɗaya daga huɗu, kar ka manta nan ya zama uku. Ka sa a nan ya zama 12. You borrow one from here, put here, making 12. A Turance kenan. Daga nan kuma 12n ka, you borrow one again from the 12, put here, making 11. So in ka sa ɗaya a nan, shi ma ya zama 11. To a nan sai ka ce 11 minus 8. 11 a cire takwas shine yake da uku. 11 a cire takwas shine yake da uku. Daga nan kar ka manta, da nan 12 ne, da ka ari ɗaya a nan ka sa a nan ya zama 11. To nan ka ga ya dawo shi ma 11. To 11 minus 1 zai baka 10. Cikin 11 a cire ɗaya, ka ga saura 10. To ba zai yiwu mu sa 10 ba tunda akwai wata namba a gaba. Sai dai mu ɗauki zero guda ɗin nan mu sa shi a nan. Sai mu tafi da guda ɗayan nan. To daga nan kar ka manta ka ari ɗaya daga nan ka sa a nan, ka sa a nan. Daga nan ka ga saura uku kenan a nan. Idan ka haɗa da wannan ɗayan, ka ga ya zama huɗu, huɗunka ya dawo. To in ka ce 4 minus 2 shine zai baka 2. To daga nan ina tunanin you are done, ka gama. Kaga 421 minus 218 shine zai baka 203. An cire 400 a cikin 421, a cire 218 shine zai baka 203. So this is the last answer. Wannan shine amsan ƙarshe. Let's look at the example 2. This here is 523 minus 217. Is given by what? By 200, 523, 523, 523. A cire 217, a cire 217. To a nan kamar yadda na gaya maka a baya, you should borrow one. Kaga daga nan za bara mu iya cire, you cannot minus 7 from 3. You cannot minus 7 from 3. So the only way you're supposed to follow is to borrow one from here, put here, making 12. Za ka ari ɗaya daga nan ka sa a nan, ya zama 12. Sannan ka sake aron ɗaya daga nan ka sa a nan, ya zama 13. To daga nan za ka ce 13 a cire bakwai shine zai baka 5. 13 a cire bakwai shine zai baka 5. Daga nan shine zai baka 13 a cire bakwai, sorry, shine zai baka 6. A cikin 13 a cire bakwai shine zai baka 6. Daga nan kaga kana da 11 a nan. 11 a cire ɗaya shine zai baka 10. Maimakon ka sa 10, you write what? You write 0 carry 1. So from here you left with 4. If you add with this one, nan ka bar huɗu. Idan ka haɗa da wannan ɗayan, kaga ya koma biyar ɗinka. Biyar a cire guda biyu shine zai baka uku. So this is the last answer. 200, 523 a cire 217 shine zai baka 306. So this is our lesson for today. If you're looking for another videos, you can search Zee Baffa TV through media site. You subscribe her through her channels. Idan kana neman bidiyoyinmu na harshen ko Hausa ne ko ɓarayin Turanci, za ka iya searching Zee Baffa TV a tashar YouTube channel. Muna godiya ga masoya masu kallonmu. Fatan alkhairi.